Shi Trump kawai ya yi wannan ne domin wato kamar ya daɗaɗawa mabiyan shi waɗanda suke bin shi ido rufe, waɗanda yi wa alkawari. Ina ganin shi yasa ya saka shi a ranar Kirsimeti, sannan kuma ya fito yana cewa har ma yana taya waɗanda ya kashe wato murnar bikin Kirsimeti. Ni ina ga a gurin Trump wannan siyasa ce, ba wai ƙaunar 'yan Najeriya ba ne, ba wai ƙaunar Najeriya ba ce, siyasa ce a gurin shi. Idan aka ce an kai hari sansanonin ISIS amma a Sokoto, kaga duk wanda yake lura da al'amura ko ma ya san Najeriya zai ji cewa kamar wato akwai wani abu da yake ba daidai ba. Amma mu kuma a gurinmu mu ɗauka cewa Allah zai iya amfani da wanda ba masoyinmu ba wajen yaƙar wanda yake maƙiyinmu, domin idan har Trump ya yi nasara wajen kashe waɗansu daga shugabannin Lakurawa ko kuma 'yan bandits, ya kuma lalata sansanoninsu, wannan riba ce, ci gaba ne gare mu.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da masanin tsaro Dr. Audu Bulama Bukarti. Dakta, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Malam Zaharaddin. Assalamu alaikum wa rahmatullah masu saurare.
Wa alaikum salam. To, ga shugaban Amurka Donald Trump ya cika alwashinsa, ya ƙaddamar da hari kan mafakar 'yan ta'adda a Najeriya. Ya kuka kalli wannan lamari?
To, abu na farko bayan kallon wannan labari ko kuma jin wannan labari, abu na farko da na yi ta ƙoƙarin gani shine, shin da amincewa da sanin gwamnatin Najeriya aka yi wannan abu ko ba da amincewa da sanin gwamnatin Najeriya ba? Domin idan baka manta ba, a lokacin da Trump ya yi wannan barazana kimanin watanni 2 da suka wuce, ya nuna cewa zai kai harin nan ne shi kaɗai, wato zai yi ruwan kanshi ne kawai ya kai harin ba tare da yardar gwamnatin Najeriya ba. Suna nuna masa cewa kamar gwamnatin Najeriya da al'umma arewacin Najeriya suna goyon bayan wato abin da suke kira kisan ƙare dangi akan Kiristoci. A lokacin muka gargaɗi shi Trump cewa kai hari Najeriya ba tare da sani da amincewan gwamnatin Najeriya ba babban hatsari ne. To, na ji daɗi, Malam Zaharaddin, ganin cewa sai da suka yi aiki tare da gwamnatin Najeriya, suka sanar da gwamnatin Najeriya. Kuma idan ka lura da waɗansu bayanai da suke fitowa yanzu, a jiya ma jami'an gwamnatin Amurka da jami'an gwamnatin Najeriya sai da suka yi waya wajen ƙoƙarin shirya wannan hari ɗin. To, kaga kenan da amincewa da sanin gwamnatin Najeriya da kuma ma haɗin gwiwarta aka kai wannan hari. Abin da nake so mutane su gane shine cewa akwai babban matsala ta ta'addanci a ƙasarmu, kuma akwai buƙatar duk wani ƙarfi da muke da shi na soja mu tabbatar an zage dantse an zuba shi a kan 'yan ta'addan nan. Gwamnatin Najeriya ta yi ta ƙoƙari sama da shekara 10 ƙarƙashin shugaba Jonathan zuwa shugaba Buhari zuwa shugaba Tinubu, amma mutanen nan har yanzu suna ci gaba da kisan al'ummarmu, suna lalata garuruwanmu, suna ɗaiɗaita mutane da gonakinsu da kuma guraren sana'o'insu. Kaga duk wani taimako, in dai taimako ne na tsakani da Allah wanda zai iya taimakawa wajen rage ƙarfin mutanen nan ko kuma ɗaiɗaita su, abu ne da ya kamata a ce mun karɓa hannu biyu, mun kuma yi fatan alkhairi idan har wannan taimako an yi shi ne da yadda da amincewa da haɗin gwiwar gwamnatinmu a Najeriya.
Tun da farko mutane a Najeriya suna jin tsoron, musamman arewa, kada shi Trump ɗin nan ya zo ya kawo hari kansu haka. Inda Donald Trump ya kai hari nan a Sokoto, a iya cewa yanzu hankalin mutanen arewa ya kwanta kenan?
To, ba za ka ce a hankalin mutanen arewa ya kwanta kai tsaye ba, domin in ka kula da jawabin da shi Donald Trump yake yi, cewa yake ƙungiyar ISIS ya kai wa hari a jihar Sokoto. Kuma mu a iya sanin mu ƙungiyar ISIS, wato ISWAP kenan, Islamic State West Africa Province, suna da mazauni ne a Arewa maso gabashin Najeriya, a jihar Borno da Yobe. Kuma a nan ne suke ta aika aikansu kimanin shekara 10 kenan, tun daga wajajen 2015 da 'yan Boko Haram suka ce sun yi mubaya'a ga ƙungiyar ISIS. Saboda haka idan aka ce an kai hari sansanonin ISIS amma a Sokoto, kaga duk wanda yake lura da al'amura ko ma ya san Najeriya zai ji cewa kamar wato akwai wani abu da yake ba daidai ba. Ni farkon lokacin da ma na ga shi Donald Trump ya fitar da wannan sanarwa jiya da daddare, sai na yi ta tsammanin cewa mai yiwuwa kuskure aka yi wajen fito da jawabin, maimakon a rubuta arewa ta gabas aka rubuta arewa ta yamma. Amma sai na ga gwamnatin Najeriya ita ma ta fito ta yi jawabi cewa da saninta da yardarta aka kai harin, kuma a jihar Sokoto ne.
Ina ganin mai yiwuwa sun kai hare-haren nan ne kan sansanonin 'yan Lakurawa. Idan ka kula, 'yan Lakurawan nan sun taho ne daga wato Sahel, suka fara shigowa ɓangaren Sokoto a shekara ta 2018, kuma a tsawon shekaru 2 zuwa watanni 18 da suka gabata, ƙungiyar nan tana ta ƙara ƙarfi a jihar Sokoto da waɗansu ɓangarorin Kebbi. Kuma akwai waɗansu rahotanni da suke cewa mai yiwuwa ƙungiyar Lakurawa suna da alaƙa da 'yan ISIS. Amma kuma akwai rahotannin da suke cewa a'a, da 'yan Alƙa'ida suke da alaƙa, babu tabbaci. To mai yiwuwa sansanoninsu ne su 'yan Amurka suka kai hari, kuma sai suke cewa sansanonin ISIS. Ni ina ga shi Trump kawai ya yi wannan ne domin wato kamar ya daɗaɗawa mabiyan shi waɗanda suke bin shi ido rufe, waɗanda yi wa alkawari. Ina ganin shi yasa ya saka shi a ranar Kirsimeti, sannan kuma ya fito yana cewa har ma yana taya waɗanda ya kashe wato murnar bikin Kirsimeti. Ni ina ga a gurin Trump wannan siyasa ce, ba wai ƙaunar 'yan Najeriya ba ne, ba wai ƙaunar Najeriya ba ce, siyasa ce a gurin shi. Amma mu kuma a gurinmu mu ɗauka cewa Allah zai iya amfani da wanda ba masoyinmu ba wajen yaƙar wanda yake maƙiyinmu, domin idan har Trump ya yi nasara wajen kashe waɗansu daga shugabannin Lakurawa ko kuma 'yan bandits, ya kuma lalata sansanoninsu, wannan riba ce, ci gaba ne gare mu. Fatanmu shine Allah sa wannan harin ba kan wato mutanen gari wanda ba su jo ba su gani ba ya faɗa ba, domin wato har yanzu ba mu samu cikakkun bayanai ina aka kai harin, wa aka kai wa harin, kuma menene nasarar harin ba. Fatan mu Allah ya sa wannan hari ya yi nasara wajen faɗawa kan shugabannin 'yan ta'addan da aka hara, kuma fatan mu Allah ya sa ya ɗaiɗaita duk inda suke, kuma fatan mu Allah ya amfani da koda maƙiyinmu ne wajen tabbatar da zaman lafiya ko kuma rage rashin tsaro a ƙasar mu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.